Baba Tiani ya fitar da takardar godiya zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar. Jama'a, salamu alaikum. Masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri. A cikin shirin namu na yau za mu yi duba da takardar da ta fito daga gwamnatin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ta godiya zuwa ga al'ummar ƙasar Nijar bayan zagayen da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a cikin ƙasar Nijar. Bayan komawarsa gida ya huta, shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar da takardar godiya ga al'ummar ƙasar Nijar. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya share sama da sati 2 yana zagaye a cikin ƙasar Nijar bayan da ya samu kyakkyawan tarbe daga kowace jiha da ya shiga a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Shugaban ƙasar ya fitar da wata takarda ta godiya ta musamman ga al'ummar ƙasar Nijar bisa ga goyon bayan da suka bashi, bisa ga irin kyakkyawan tarbe da al'ummar ƙasar Nijar suka fito suka ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Ya yi matuƙar jin daɗin wannan al'amari. Bayan komawarsa ke da wuya ya fitar da wannan takarda inda ya ce yana godiya ga dukkan al'ummar ƙasar Nijar bisa ga irin jajircewar da suka yi, bisa ga irin goyon bayan da al'ummar ƙasar Nijar suka ba wannan gwamnatin ta CNSP. Shugaban ƙasar Janar Abdurrahman Tchiani ya fara ziyara ne a jihar Tillaberi. Bayan kammala ziyara a jihar Tillaberi, shugaban ƙasa ya iso jihar Dosso, inda nan ma ya samu kyakkyawan tarbe. Daga jihar Dosso shugaban ƙasar ya wuce jihar Tawa, inda ya kammala ziyarar shi a jihar Tawa. Daga nan shugaban ƙasar ya wuce ya zo jihar Agadas, inda ya ci gaba da wannan ziyara. Daga jihar Agadas shugaban ƙasar bai tsaya nan ba, sai da ya wuce har iyakar ƙasar Nijar da Assamaka, inda ya je garin Assamaka. Bayan kammala ziyararsa daga Assamaka, shugaban ƙasar ya dawo cikin jihar Agadas, sannan ya wuce zuwa jihar shi ta Zandar, inda shugaban ƙasar ya samu ziyara a jihar Zandar. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani bai tsaya daga nan ba, ya wuce zuwa jihar Maradi, inda ya kai ziyara a jihar Maradi. Daga jihar Maradi shugaban ƙasar ya dawo kuma a nan jihar ta Zandar, inda ya ɗauki hanyarsa inda zai kammala wannan ziyara, inda a nan ne ya kawo ƙarshen wannan ziyara, ita ce jihar Diffa. Daga jihar Diffa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kammala wannan ziyara, inda ya ɗauki jirgi daga nan ya koma babban birnin Niamey. A bisa hanyarsa ta zuwa jihar Diffa, shugaban ƙasar ya gudanar da wasu abubuwa wanda suka ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar da dama dangane da wannan ziyara. Babban abin da ya fi ɗaukar hankalin al'ummar ƙasar Nijar shine ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai a kabarin tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Mamadu. Wannan al'amari ya ɗauki hankalin al'ummar ƙasar Nijar da dama, wanda an yi ta maganar shi a kafafen yaɗa labarai, inda ake cewa shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi abin da ya kamata duk wasu 'yan ƙasa su yaba mishi. Daga nan ne bayan ya ida wannan ziyara a kabarin tsohon shugaban ƙasa Tanja Mamadu wanda yake a garin Mainé-Soroa, shugaban ƙasar ya isa jihar Diffa, inda ya kammala nashi taro a wannan jiha ta Difa. Daga nan ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauki jirgi ya wuce babbar jihar ƙasar Nijar, babban birnin Niamey, inda al'ummar ƙasar jihar Niamey ma suka ce ba za a bar su a baya ba, su ma suka fito ƙwansu da kwalkwatarsu suka ce sai sun tarbi shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani dangane da irin wannan gagarumin aiki wanda ya gudanar, wanda ba a taɓa samun wani shugaban ƙasar Nijar ba wanda ya zagaye a cikin mota, wanda ya zagaye ƙasar Nijar dukkaninta gaba ɗaya. Al'ummar garin Niamey ma sun fito kwansu da kwalkwata suka tarbi shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani. Wannan al'amarin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi matuƙar jin daɗin shi. Bayan shugaban ƙasar ya isa babban birnin Niamey da wasu 'yan kwanaki bayan ya huta, shugaban ƙasar ya fitar da wannan takarda wadda kuke gani, inda yake miƙa sahihiyar godiyar shi ga al'ummar ƙasar Nijar da irin goyon bayan da suka bashi da irin haɗin kan da al'ummar ƙasar Nijar suka samu a wannan lokaci. Ya yi matuƙar jin daɗi duba da cewa ya ga yadda al'ummar ƙasar Nijar suke nuna mai soyayya, suka fito ƙwansu da kwalkwatansu, mata da yara da maza da mata sun fito domin nuna ma shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani wannan farin ciki na tarban shi. Don haka shugaban ƙasar shi ma ya ce ba zai tsaya a haka nan ba, ya fitar da wannan takarda inda ya yi godiya ga dukkan al'ummar da ke ƙasar Nijar da ma kewayen ƙasar Nijar, har da al'ummar da ke ƙasar Nijar wanda ba sa cikin ƙasa. Shugaban ƙasar ya yi matuƙar godiya da irin wannan farin ciki da irin goyon bayan da al'ummar ƙasar Nijar ɗin suka ba shi. Wannan al'amari ne wanda za a iya cewa 'yan ƙasar Nijar ma sun ji daɗin wannan zagaye wanda ya yi, amma duk da haka shugaban ƙasar ya ce zai fito ya ma al'ummar ƙasar Nijar godiya.
Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan takarda wadda shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fitar, wadda yake ma al'ummar ƙasar Nijar godiya dangane da irin wannan farin ciki wanda suka sa shi, kuma da farin cikin da ya sa al'ummar ƙasar Nijar. Dan ba shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani kawai ya farin ciki ba, al'umma da dama na ƙasar Nijar sun yi farin ciki dangane da wannan ziyarar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya kai. Kar da ku manta ku gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan ziyara. Kuna tare da Nijar Labari TV, mai binciko muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Sai mun gamu a cikin wani faifan bidiyo.